أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Yau dai muna Asabar ne 16 ga watan Rabi'u Thani na shekara ta 1446 bayan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 19 ga watan Oktoba na shekara ta 2024. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shi malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jami OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akan kalla.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna jajantawa ‘yan uwa, musamman mutanen Majiya da jihar Jigawa gaba ɗaya, sauran ‘yan uwa musulmi duka, bisa rashin rayuka da aka samu sanadiyar fashewar babban motar tanki da ke ɗauke da man fetur, wanda ya sanadiyar rasa rayuka masu ɗimbin yawa, sannan kuma wasu da dama suka samu raunuka wanda suna asibiti. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, waɗanda suka mutu Allah ya gafarta musu, ya ji ƙansu da rahama, ta ƙarshen wahalar su kenan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba wa ‘yan uwansu dangana da haƙuri. Waɗanda suke marasa lafiya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Muna kuma addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye faruwar irin wannan abu a nan gaba. Sannan muna kira ga hukumomi waɗanda abun ya shafa, lalle ya kamata, ko ce ya wajaba, a tashi a ɗauki wani mataki na kaucewar maimaituwar irin waɗannan hatsarra masu munin gaske wanda suke tafiya da rayukan mutane da yawa a ɗan ƙanƙanin lokaci, su saka da dama kuma cikin wani yanayi na rashin lafiya da jin jiki. A lalle ya kamata a ɗauki dukkan wasu matakai wanda za su kawo raguwar hatsarurruka a kan titunanmu. Kuma daga cikin manyan abubuwa waɗanda suke sabbaba haɗarurruka a hanyoyinmu akwai lalacewar hanyoyin su kansu. Yawancin haɗarurruka suna faruwa ne saboda lalacewar hanyoyi, ramuka da hanyoyi suka yi aka samu, wanda ya sa direbobi na ƙananan motoci da manyan motoci ake ta layi a kan titi don ƙoƙarin kaucewa rami. To wajen ƙoƙarin kaucewa rami, wannan ya yi layi, wancan ya yi layi, sai a zo a haɗu. Wanda yawanci irin wannan ce take faruwa. Mai babban mota yana gudun kada ya shiga wani rami motar ta faɗi. Mai ƙaramin mota shi kuma yana gudun shi ma kada ya je ya faɗi ko kuma tayarsa ta fashe. Saboda haka sai ka ga wancan ya taho, wannan ya taho, titi ne daman guda ɗaya, falan ɗaya, a kansa kowa yake tafiya. Saboda haka wannan ya taho ya ga rami gabansa, ya ce zai kauce wa ramin. Saboda haka ya kaɗa kan sitiyarinsa, shi kuma daidai da wancan shi kuma ya zo, a zo a yi taho mu gama, daga nan kuma a samu mummunan hatsari da za a rasa rayuka masu yawa. Sai ka ga tushen farko na kawo gyara shine a yi ƙoƙari a riƙa gyara tituna. A daina barin tituna da ramuka. Abin takaici, wani lokaci a yanayin gyaran ma sai ka ga an zo an yi rami, an faffashe titi, an tafi an bar shi sati ɗaya, sati biyu, ba a zo an cike shi ba. Kafin a zo a cike shi ɗin kuma, a lokacin kuma haɗarurruka su ta faruwa, kamar ba rayuka ne suke mutuwa ba.
Kamar ba ɗan adam ne yake rasa ransa a gurin ba, kamar ba ɗan adam ne yake jin jiki a wajen ba, banda asarar dukiya da za a yi. Lallai wajibi ne akan hukuma in ana son raguwar waɗannan hatsarurruka a gyara tituna. Wannan shine abu na farko kafin a yi maganar sanya dokoki akan direbobi masu tuƙi. Komin dokar da za ka sa akan direba mai tuƙi, wannan ramukan suna nan, to haɗarin yana nan. In ma bai kauce masa ba, yana iya faɗawa cikinsa, wato mota ta samu matsala ko taya ta fashe ta je ta faɗi. Saboda haka muna kira zuwa ga hukumomi waɗanda abin ya shafa, lalle su yi abin da ya dace domin ceton rayukan al'umma. Irin waɗannan suna ta faruwa koyaushe, ana kuma ta jin faruwarsu, yau a ce an ci a can, gobe an ji a can, amma kuma kullum abu ɗaya ake ta maimaitawa. Saboda haka gyaran wannan abu shine gyaran titunanmu, a gyara tituna, in ya so kuma a ɗauki matakai na tsayawa a kiyaye dokoki na tuƙi a kan hanya, na sufuri a kan hanya. To wannan ne zai kawo sauƙin faruwar waɗannan abubuwa. Muna fatan waɗanda abin ya shafa za su tashi su yi abin da ya dace, kuma muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye faruwar irin wannan nan gaba a ko'ina a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Abu na biyu shine bayanin da za mu yi a wannan shimfiɗa. Za mu yi magana akan abin da ya shafi ɗan adam da abin da yake sawa ya miƙe ya zama mutum cikakke ko ya lalace ya zama bara gurbi. Babban abin da yake sa mutum ya miƙe ya zama ɗan adam na ƙwarai, ɗan adam mai amfani, ɗan adam wanda rayuwarsa za ta amfanar da shi, ta amfanar da al'umma, shi ne wanda zuciyarsa ta gyaru. Ita zuciya ita ce na'urar da gyaruwarta shi ne gyaruwar ɗan adam, lalacewarta shi ne lalacewar ɗan adam. Idan zuciya ta gyaru a jikin ɗan adam, to komai na ɗan adam zai yi kyau, ɗabi'unsa za su yi kyau, mu'amalarsa za su yi kyau, komai nashi in ya shige zai yi mai kyau. Saboda me? Saboda zuciyarsa tana da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru duka jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓace to duka jiki ya ɓace. Annabi ya ce ku saurara, ita ce zuciya. Saboda haka gyaruwar ɗan adam sai da zai zama mai amfani, mai amfani ga kansa, mai amfani ga mutane ‘yan uwansa, mai amfani a rayuwarsa, kuma sannan rayuwarsa ta gaba ta lahira ta yi kyau, shi ne wanda zuciyarsa ta gyaru. Zuciya ba za ta gyaru ba sai da abu uku. Abu na farko, ta san mahaliccinta, ta tsaya da bauta masa shi kaɗai da kaucewa bauta wani ba shi ba. Abu na biyu, fifita abin da mahaliccinta yake so akan abin da ita take so. Abu na uku, ta girmama umarni da hani na mahaliccinta. Waɗannan abubuwa guda uku su suke gyara zuciya. Idan aka rasa ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, to zuciya ta lalace. Idan zuciya ta lalace, rayuwar ɗan adam ta lalace, ta gurɓace, ba ta yi amfani ba. Na farko, ɗan adam ya san ubangijinsa, ya tsaya da bautarsa shi kaɗai ba tare da wani ba, ba tare da ya haɗa wani da shi ba. Bautawa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai bayan an san shi haƙƙi ne da ke kan kowane bawa, kowane mahaluki. Kowane mahaluki ya tsaya ya bauta wa Allah subhanahu wata'ala, kada ya bauta wa wani ba Allah ba, kada ya bauta wa wani mala'ika, kada ya bauta wa wani manzo, kada ya bauta wa wani salihin waliyi, kada ya bauta wa duwatsu ko rana ko ruwa ko wata ko taurari. Zamana Allah kaɗai zai tsantsanta da bautarsa. Wannan zai biyo bayan sanin wane ne Allah subhanahu wata'ala, da sanin sunayensa, da sanin sifofinsa, da kuma sanin haƙoƙinsa na bauta. Ya cika zuciyarsa da san Allah subhanahu wata'ala, ya cika zuciyarsa da tawakkali da dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, Ya cika zuciyarsa da mai da al'amarinsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya cika zuciyarsa da ambatan Allah subhanahu wata'ala a kowane lokaci. Ya cika zuciyarsa da tsoron Allah. Ya cika zuciyarsa da kyakkyawan fata a gurin Allah subhanahu wata'ala. Yayin da bawa zuciyarsa ta cike da waɗannan ma'anoni da waɗannan sifofi, babu shakka wannan zuciya za ta samu nagarta, za ta samu wato gyaruwa, za ta samu gyaruwa. Wanda zai bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai, tsantsanta shi da bauta, wanda shine ma'anar la ilaha illallah, wanda shine jigo na farko da annabawa suka yi ta fafutuka a kansa. Babu wani annabi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko a bayan ƙasa face farkon da'awarsa shine an i'budullaha wajtanibu at-taghut. Ku bauta wa Allah, ku nisanci duk wani abin bautawa ba Allah. Wannan shine jigon da duka annabawa suka yi ittifaki a kansa. Duk da'awar annabawa akan wannan jigo ta kafu. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'bud. Allah ce ba wani manzo da muka aiko gabanin ka face muna masa wahayi da cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni, don haka ku bauta mu. Haka duka annabawan Allah tun daga kan annabi Nuhu alaihi salam da shine farkon manzanni da Allah ya aiko har zuwa kan fiyayyen halitta cikamakin annabawa manzo sallallahu alaihi wasallama, duk abin da suka zo da shi shine an i'budullaha wajtanibu at-taghut. Ku bauta wa Allah shi kadai, ku nisanci abin da ake bautawa ba shi ba. Wannan ita ce kalmar la ilaha illallah. Babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Wajibi ne ga bawa ya san wane ne Allah, ya san haƙoƙin Allah, ya san sunayensa da sifofinsa, ya tsarkake shi da bauta, kada ya haɗa wani da shi cikin bauta. Wannan shine haƙƙin farko kuma mafi girman haƙƙi da yake kan kowane musulmi. Sanin Allah da bauta masa shi kaɗai da tsantsanta bauta gare shi da kaucewa bauta ma wani ba shi ba. Babu wata cutar da ta kai bawa ya haɗa Allah da wani a cikin zuciyarsa ko a cikin ayyukansa. Babu cutar da ta kai bawa ya yi shirka da Allah, ya sanya wani kini da Allah subhanahu wataala bayan shi ya halicce shi, ya halicci waɗanda suke gabaninsa, ya halitta masa dukkan wani abin da yake morewa na rayuwa. Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ce ya ku mutane, ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku domin ku samu takawa. Shi ne wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa, ya sanya muku sama ta zama muku gini rufi, sannan ya saukar da ruwa daga sama, ya fitar muku da ‘ya'yan itatuwa don su zamo arziki gare ku. Allah ce to don haka kar ku sa wa Allah kishiya, kar ku sa wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sani. Saboda shi ya yi halitta, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Wanda bai yi halitta ba bai cancanci bauta ba. Allah ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq afala tadhakkarun. Yanzu wanda ya yi halitta da wanda bai yi halitta ba za su zama daidai? A bauta ma a wanda bai iya yin halitta ba da wanda shi ya yi halitta, Allah ce ba za su zama daidai ba. Saboda haka babu wani abu da zai lalata zuciyar bawa irin ka haɗa Allah da wani a cikin ibadarka, ka haɗa Allah da wani wajen dogaro, ka haɗa Allah da wani wajen kira da neman taimakon da Allah kaɗai yake iya yin sa. Babu shakka duk wanda ya yi wannan ya yi shirka da Allah. Wanda kuma ya shirka da Allah to wannan ya ɓace ɓata mai nisa, ɓata mai girman gaske. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa man yushrik billah inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah ce Allah baya gafarta a haɗa wani da shi, baya yin gafara a haɗa wani da shi, amma yana gafarta laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Allah ce duk wanda ya shirka da Allah to babu shakka ya ɓata ɓata mai nisa. Hakanan Ubangiji a dai cikin wannan sura ta Nisa'i ya sake cewa a wani wuri, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa man yushrik billahi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Allah ya ce Allah baya gafarta ai shirka da shi, amma yana gafarta laifin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Allah ce duk wanda ya haɗa Allah da shi, babu shakka ya zo da ƙage, ya ƙage wani laifi, laifi mai girman gaske. Ubangiji subhanahu wata'ala na cewa hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bih wa man yushrik billahi faka'annama kharra min as-sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Allah ya ce innahu man yushrik billah, sani lalle hunafa'a lillahi ghayra mushrikina bih, ku zamo waɗanda kuke masu kaucewa barna dan Allah, sannan ba masu haɗa shi da wani ba, ghayra mushrikina bihi, ba masu haɗa shi da wani ba. Wa man yushrik billahi, Allah ce wanda duk ya haɗa Allah da wani, fa ka'annama kharra minas sama, to kamar wanda ya rikito ne daga sama, fa takhtafuhu at-tayru, tsuntsaye su fauce shi su ya galgala shi, aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma iska ta jefa shi cikin wani wuri mai zurfin gaske ya rugurguje ya halaka. Wannan aya tana nuna mana cewa duk mutumin da yake shirka da Allah bai tuba ba, to wannan mutum halakakke ne la mahala, babu wani abin da zai ceto shi daga halaka sai tuba da barin shirka. Saboda mai Allah ya kwatance da abin da kai a tunaninka da ɗan adam ka san duk wanda haka ta faru daga gare shi to ya gama halaka, babu wani abu da zai iya cetonsa in ba ikon Allah ba. Ce fa ka'annama kharra minas sama, kamar mutumin da zai rikito daga ƙololuwar samaniya, kafin ya zo ƙasa fa takhtafuhu at-tayru, tsuntsaye su fauce shi ya galgala shi, wani tsuntsun ya tsinke masa hannu, wani ya tsinke ɗaya hannun, wani ya tsinke ƙafa ɗaya, wani ya tsinke, wani ya cire kai, wani ya kwashe ƴaƴan hanji. To ka gaya min yadda za a yi wannan ya tashi ya yi rai, ba zai yi ba, mustahil. Haka nan aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih, ko kuma iska ta jefa shi cikin wani wuri mai zurfi, kamar bayan ya suntumo daga ƙololuwar samaniya kuma ya wuce wata rijiya mai zurfi. Saboda haka ka san zai ragargaje, ya rugurguje, ya kakkarye, karye wanda ba zai tashi ba. To Ubangiji ya yi wannan kwatancen dan ka fahimci munin shirka da Allah subhanahu wataala, haɗa Allah da wani, ɗaukan wani haƙƙi ka ba wa wani ba Allah ba. Haƙƙin Ubangiji na bauta, duk abin da sunan shi bautar Allah, ka yi shi ga wani ba Allah ba, babu shakka ka shiga cikin wannan sifa ta wanda ya shirka da Allah. Wanda ya shirka da Allah ba shi ba aljanna. Allah ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wanda duk yayi shirka da Allah, to haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna kuma makomarsa wuta. Azzalimai ba su da mataimaka a wurin Allah, ba waɗanda za su iya taimakon su su ƙwace su daga azabar Allah. Saboda haka shirka mummunan abu ce, shirka mummunan abu ne. Dukkan wani abin da Allah kaɗai yake iya yin sa ba a neman sa wurin wani ba Allah ba, ko mai rai ko matacce, ba a neman wani ba Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi Allah wadarai da halin mushrikai waɗanda suka ɗauki ababen bautar su cewa suna da kusanci ne da Allah, shi yasa suke kai musu buƙatu, suna neman su taimaka musu cikin buƙatunsu don suna da kusanci da Allah. Bima na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Suna bauta musu, suna cewa muna yin haka ne don su kusantar da mu ga Allah, don suna cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata, su kuma waɗannan gumaka wato kamar alama ce ta waɗancan mala'iku da muke bautawa. Haka mala'iku muke bautawa, su kuma mala'iku ‘ya'yan Allah ne, suna da kusanci da shi. Don haka wannan ita ce ta sa su bautar wani Allah. Allah ya gaya musu cewa babu ɓata kamar wanda zai riƙa kiran wani ba Allah ba yana neman taimakonsa akan abin da Allah ne kaɗai yake yin sa. Abin da Allah shi yake ba da shi, shi yake hana shi. Tun ya je yana roƙon wani ya ba shi arziki, yana wani roƙon wani ya ba shi lafiya ba Allah ba, yana roƙon wani ya ba shi ‘ya'ya ba Allah ba, yana roƙon wani ya ba shi ɗaukaka ba Allah ba. Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da wannan.
Innal izzata lillahi jami'a. Ɗaukaka duka ta Allah ce. Tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Allah kai kake ɗaukaka wanda ka ga dama, ka ƙasƙanta wanda ka ga dama. Haka nan arziki hannunsa yake shi kaɗai. Babu mai azartawa sai shi. Inna Allah huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai ba da arziki, kuma shine yake da ƙarfi mai tsanani. Don haka Allah subhanahu wata'ala shine mai bayarwa, shine mai hanawa. In ya bayar babu wanda ya isa ya hana, in ya hana kuma babu wanda ya isa ya bayar. Nabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'arsa yana cewa Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ya Allah, babu mai hana abin da ka bayar, babu mai bayar da abin da ka hana, kuma duk wani mai ji da wadata a gurin Allah wadatarsa ba za ta amfane shi da komai ba. Yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Haka Allah ya kira kansa, yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana kuma ƙuntata masa ga wanda ya ga dama. Don haka duk wanda zai ɗaga hannu yana roƙon wani annabin Allah ne ko mala'ikan Allah ne ko wani waliyi ne ko wani shehi ne akan ya azurta shi, akan ya kawo masa ɗauki, babu shakka wannan yana ɗaukan haƙƙin Allah ne yana ba ma wani ba Allah ba. Kuma ya shiga ƙarƙashin waɗancan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya ce ba zai gafarta wa mai shirka ba. Wanda ya shirka ya ɓata ɓata mai nisa, ya shiga cikin faɗar Allah subhanahu wata'ala cewa duk mai shirka Allah ya haramta masa aljanna. Ya shiga cikin ayar da ta ce duk wanda yake shirka kamar ya suntumo daga sama ne, tsuntsaye sun yi face-face da shi, ko ya faɗa cikin wani rami mai zurfi ya yi rugu-rugu. Saboda haka shirka da Allah mummunan abu ne. Allah yana cewa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Allah ce shin akwai batacce ma? Akwai batacce kamar wanda zai riƙa kiran wanda ba zai ansa masa kiran nan nashi ba har a kiyama ta tashi? Ba batacce da ya kai wannan, inji Allah. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah bal la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah. Akwai bataccen da ya kai wanda zai riƙa kiran wani ba Allah ba, wanda ba zai ansa masa kiransa ba har alkiyama ta tashi? Wa hum an du'aihim ghafilun, kiran su ma da suke su ba su san suna yi ba, ba su san suna yi ba. Allah ce wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a. Duk sanda Allah ya tashi mutane kuma a ranar gobe kiyama, waɗannan da suka riƙa bautawa za su zama musu maƙiya. Ce su ba su san da bautar su ba, mu ba mu san da sun bauta mana ba, ba mu umarce su da su bauta mana. Wa kanu bi ibadatihim kafirin, za su bijire wa ibadar da suka yi, ce ba su san da ita ba, ba su san da ita ba. Saboda haka ba a kiran wani ba Allah ba, Allah shi kadai ake kira, a nemi taimakonsa, a nemi agajinsa. Sai lahu da'watul haqq walladhina yad'una min dunillah wa man yad'u min illa kabasita kaffayhi ila al-ma'i liyablugha fahu wa ma huwa bibalighi wa ma du'a'ul kafirin illa fi dhalal. Allah ce lahu da'watul haqq. Allah shi yake da wato kira na gaskiya, kira shi ya ansa kiran wanda ya kira shi, shi yake da wannan. Wallazina yad'una min duni la yastajibuna lahum bi shay. Waɗanda suke kira ba Allah ba, ba za su iya ansa musu da komai ba. Illa kabasiti kaffaihi ila alma, sai kamar wanda zai shimfiɗa tafin hannunsa ne a ruwa, ya ɗora tafin hannunsa akan rijiya yana jiran wai ruwan ya taso ya shiga bakinsa. Ya ce wa ma huwa bibalighi, wannan ruwa ba zai isa so gare shi ba. Wa ma du'a'ul kafirin illa fi dhalal. Addu'ar kafirai a cikin bata kawai take. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ake roƙo, shi ake tsantsanta roƙo gare shi, shi ake tsayawa. A Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu addu'o'i da dama a cikin rayuwarsa, ya nuna mana a kowane al'amari in ya taso wani irin addu'a za mu yi, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Kira Allah da sunansa Allah ko kira shi da sunansa Ar-Rahman. Duk wanda ku kirawo yana da kyawawan sunaye. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah ce yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da waɗannan sunaye. To ɗaya daga cikin abubuwan da yake lalata zuciya Ita ce shirka, ita ce mafi girma. Sannan sauran cututtukan zuciya waɗanda suke samunta ta lalace, daga nan ɗan adam ya lalace. Hassada, ƙeta, wato mummunan tunani, mummunan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk waɗannan cututtuka ne da sukan kama zuciya. Don suka yi kakatutu a cikinta, bawa bai yi ƙoƙarin wanke zuciyarsa daga waɗannan cututtuka ba, za su lalata masa zuciya. Da zarar kuma zuciyarsa ta lalace, to ya lalace shi ma. Kuma zai sake amfani ba a rayuwarsa, ba zai amfanar ba, ba zai amfani ba. Don haka wajibi ne idan muna son gyaruwa kuma muna son Allah ya gyara mana, to farkon abin da za mu gyara zukatanmu. Mu gyara zukatanmu da kaɗaita Allah da tauhidi, mu gyara zukatanmu da nisantar dukkan wani abin da ke shirka, wani abin da ya danganci haɗa Allah da wani cikin bauta, wani abu da ya danganci ɗaukar haƙƙin Allah a ba wani ba Allah ba. Allah ya samu dace.
To, amin summa amin. Malam ya saka da alkhairi. To, tambayar mu ta farko ta zo daga wanda yake tambaya yake cewa, malam, menene matsayar addini akan yaro ɗan shekaru 13 da ya kashe abokinsa ta hanyar amfani da
A Musulunci yana la'akari da balaga yayin da kafin hukunci ya hau kan mutum, ana la'akari da balaga ba shekaru ba. Dan yana maganar shekaru 13. Tun shekara 13 ba ita ce wato take nuna yaro ya balaga ba ko bai balaga ba. Ƙila ya balaga yana 13, musamman 'ya'ya mata suna balaga da wuri. Kuma ba mamaki a samu yaro ɗan 13 ma namiji ya samu ya balaga. Domin abin da ake dubawa a balaga shine wato mafarki, mafarki wani abu ya fita daga jikinsa, ya tashi ya ga alamar wannan, ko kuma wato tsigowar gashi a mararsa ko a hamatarsa. Duk waɗannan alamomi ne da suke nuna balaga. Zarar yaro ko yarinya aka samu ɗaya daga cikin wannan daga cikin alamomin mata, akwai fitowar mama, akwai abin da ya shafi al'ada ta wata-wata. To da zarar yaro ko yarinya aka fara samun waɗannan alamomi tare da su, to shikenan sun balaga. Dukkan wani hukunci na shari'a ya rataya a kansu. Ya rataya a kansu su bi umarni na Allah subhanahu wata'ala, su guje wa abin da ya hana, sannan haƙƙoƙi na mutane duk za su rataya a wuyansu. Saboda haka in ɗan shekara 13 ya samu ɗaya daga cikin waɗannan alamomi, mace ko namiji, to wannan ya balaga. Saboda haka hukuncin da ake wa balagagge za a yi masa. In ya zanto kuma ba a samu wannan tare da shi ba, to wannan yaro ne ƙarami, ba a yi masa hukunci irin wanda ake wa babba. Illa iyaka ana iya yi masa horo na irin wanda za a yi wa yaro kangararre. Ba za a ce ba za a hora shi ba, za a iya masa horo, sai a kai shi wani wuri a ajiye shi, ana ba shi tarbiyyar da zai dawo zama mutum na ƙwarai, kar ya ɗore akan wannan mummunan ɗabi'a. Sannan kuma diyya ta wannan mamaci tana kan al'aƙila, wato danginsa waɗanda suke tare da shi, su za a raba wannan diyya a kansu, a haɗa a biya wannan rai da aka kashe. To a daina danganta balaga da shekara. A musulunci ba a danganta balaga da shekaru, ana danganta ta ne da samuwar alama daga cikin waɗannan alamomi.
To sai wannan shi kuma yake tambayar malam, menene hukuncin wanda yake sallah amma kuma yana tofar da yawu ko kuma yin kaki na majina?
To ba a ce haramun ne mutum ya yi kaki ko ya tofar da yawu in yana sallah ba. Wani abin larura takan zo masa. Zo liman da yake sallah kakin zai iya zuwa masa, ya shaƙe, kuma dole sai ya fitar da majinar da take bakinsa don ya samu ya ci gaba da jan sallah. Haka nan mamu shi ma yana karatu a cikin sallarsa, wannan zai iya bujuro masa. Abin da dai kawai aka hana a wancan lokacin, masallatai ba su da shimfiɗa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam masallacinsa ba shimfiɗa, a cikin rairayi ake sallah. In an yi ruwa ma ga ya yi caɓi, har sahabbai suna yin sujjada a cikin taɓo.
Inda zafi ne haka zai yi rairayin zai yi zafi, sahabbai suna sujjada a cikin rairayi, suna saka gefen tufafinsu suna sujjada a kansa don kare wato kansu daga tsananin zafin rana. Ba ya da rufi wanda yake kare shi daga ruwa. Lokacin Sayyidina Umar ne aka yi ma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam rufi wanda yake kare shi daga zafin rana da kuma ruwan sama. Amma lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin Abubakar, duk babu wannan. Saboda haka a cikin wannan yanayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan ɗayan ku yayi kaki, kada ya zuba kakin nashi a damansa ko a gabansa, ya sa ya tofar da shi tsakankanin ƙafafuwansa, ta yadda ba zai cutar da wanda yake damansa ko hagunsa ko gabansa ba. A wancan lokaci kenan da duka rairayi ne, babu shimfiɗa. Amma yanzu kaga ba zai yiwu a ce ka tofar da yawu a cikin masallaci ba saboda a shimfiɗe yake. Yawun nan ba zai ɓace ba, in an jefar da shi sai dole an zo an kawar da shi. Saɓanin a wancan lokaci da ya faɗi ƙasa shi kenan ƙasa za ta turbuɗe shi. To shi ma aka ce kai ya yi abin da zai cutar da na damansa ko hagunsa ko na gabansa, ya tofar da shi tsakankanin ƙafafuwansa. To kaga ba a hana ba. To a yanzu kaga ana wanda ya san yana da larura irin wannan yana iya shiga da tishu a hannunsa ko hankici wanda zai riƙe a hannunsa a aljihunsa, yadda in abin ya taso ya sa a bakinsa ya fitar da abin da yake bakinsa, ko yawu ko kaki. A so ba wai an hana yi ba ne gaba ɗaya a ce kar ka yi kaki don kana sallah, ko in yawu ya zo kar ka yi fitar da shi don kana sallah. Illa iyaka kar ka yi abin da zai cutar da masallata waɗanda suke tare da kai ko ya cutar da masallaci da tsaftarsa. Saboda haka in abin ya kama ma ko gefen rigarka ne, kana iya sawa ka tofa a ciki ko ka goge da gefen rigarka, ya so daga baya ka je ka gyara rigar taka. Tunda shi yawu da kaki duk ba najasa ba ne, ba najasa ba ne bare a ce najasa ta sami jikinka. Sai dai wani abu ne da wani zai yi ƙyanƙyami. Duk abin da za a yi ƙyanƙyaminsa bai kamata ka yi yadda za ka sa mutane cikin damuwa ba. Na'am.
To sai wannan shi kuma tambaya yake cewa malam, menene hukuncin wanda ake bin sa bashin sallah bai biya ba kuma ya tashi ya yi ƙiyamun laili?
To wannan a shari'ance ba haka ake yi ba. Wanda ake bi bashi na wata farilla, wajibi ne ya fara biyan farillar. In ya so daga baya sai ya yi ƙiyamun laili ɗin ko ya yi nafilfulu ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ƙudusi da ya rawaito daga Allah subhanahu wataala, Allah yana cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu da na fi so ba kamar farillar da na ɗora masa. Saboda haka babu wani abin da Allah ya fi so irin bawa ya kusance shi da farillar da ita ce farko. Mutumin da ake bin shi bashi baya zuwa yana ta kyauta ga kuma masu bashi can suna neman shi ya zo biya su. Zai fara biyan waɗanda suke bin sa bashi ne, sannan in yayi rara ko zai yi kyauta. Amma gashi ana bin shi bashi, mutane suna tambaye shi, ana ta bibiyarsa, amma kuma a je can yana ba wasu kyauta. Kaga wannan sakarci ya ƙare a tare da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa dainullahi ahaqqu bil wafa. Bashin Allah shi yafi cancanta a biya. Idan akwai bashin Allah a kanka, idan ya zama akwai bashin mutane kana jin cewa wajibi ka biya su, to bashin Allah shi yafi cancanta a biya. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ana bin shi farilla ya bige da nafila, ko ta sallah ko na azumi ko na zakka ce a kansa bai yi ba, amma kuma yana kira mutane na raba musu sadaka. Wannan duk ba daidai ba ne.
Sai wannan shi kuma yake tambaya malam yake cewa auren ƙanwarsa ne ya rasu ya mutu, kuma suna da 'ya'ya biyu, mace da namiji. Ya ce yaran suna gabanta, ita kuma tana gidansu har Allah ya sa ta ƙara aure ta bar yaran a gaban mahaifiyarsu. Ya ce yanzu haka mijin nata ya kai namijin ya kai shekara 6, macen kuma ta kai shekara 4. Ya ce amma baban nasu ya ce zai kwashe yaran a gaban mahaifiyar tasu, kuma matsalar shi ne shi baya ƙasar yanzu, ya tafi ƙasar Qatar neman kuɗi. Shi ne mahaifiyar tasu ta ce ita ba za ta ba da yaron ba, shi iyayensa suna da rai ko shi yana ƙasar shi ne za ta ba shi. Shi ne ke tambayar malam, ta yi haka ne don gudun ɓata tarbiyyar yaran? Menene maslaha akan wannan batun da yake faruwa?
To dama ita a shari'ance ita mace ita ce tafi cancanta, wato uwa ita ce tafi cancanta ta kula da ɗanta wanda yake ƙarami har sai ta yi aure. In suka rabu da mijinta, ita cancanta ta kula da shi har sai ta yi aure. Idan ta yi aure, to zai koma ne zuwa ga mahaifinsa ko wani daga cikin dangin mahaifinsa, wato ubansa ko wani baffansa ko wani wansa ko ƙaninsa wanda zai kula da wannan yaro. To amma duk da haka shari'a takan yi la'akari da maslahar yaro shi kansa, da maslahar yaro shi kansa. Ko da ya kasance uwa ce ta fi cancanta ta riƙe yaro bayan an yi rabuwa, ko kuma bayan ta yi aure uba ya fi cancanta ya riƙe yaro, to akan duba kuma wani abu na janibin maslaha. Yayin da aka fahimci cewa uwar in ita ce ya fi cancanta ta riƙe shi, ba uwa ba ce da za ta iya kula da tarbiyyarsa, da za ta iya renonsa yadda ya dace, to shari'a na iya ƙwacewa daga hannunta a ba da shi ga ɓangaren da za su kula da shi. Haka nan in uba ne ya fi cancanta ya riƙe yaro bayan uwa ta yi aure, amma aka kula cewa uban nan bai damu da kula da 'ya'yansa ba, bai damu da tarbiyyarsu ba, wataƙila ma yana da wasu halaye marasa kyau da za su iya naso cikin tarbiyyar yaran da ɓata su. To wannan shari'a takan iya bar su a hannun uwarsu idan uwar ita ce tafi zama maslaha ta riƙe su, ko kuma wani daga cikin dangin uwar idan babu wani cikin dangin uba da zai iya riƙe su. Saboda haka a irin wannan yanayi idan ya zanto shi uban baya nan, kuma ba uwa ba uba, kuma babu wani wanda aka kula cewa zai iya kula da maslahar yaran nan, kula da iliminsu, a sa su a makaranta, a kula da tarbiyyarsu, ba a ba su su yi ta gararan ba. Idan babu wanda zai yi wannan, to shikenan sai ya ci gaba da zama ta ɓangaren mahaifiyarsa. In kuma a cikin dangin uban akwai waɗanda za su iya kula da yaran, to ko da baya nan yana iya kai su a hannun waɗanda za su kula da su, ko da ba iyayensa ba ne, zai zama baffanninsa ne ko wasu yayyensa ne waɗanda zai iya ba su amana kuma su riƙe, to shikenan sai a bar musu. Kasancewar baya gari ba zai zama hana a ba shi ‘ya'yansa ba in akwai inda zai kai su, amma in aka kula cewa zai bar su hannun da ba za su samu kulawa ba, to ana duba maslahar yaro, ba za a bari ya shiga hannun da zai zama ya lalace ba. Sai a dawo da uwa ɗanta ko kuma wato dangin uwa su ci gaba da kula da shi.
To sai wannan yake cewa malam, shin zai iya riƙe sana'ar sayar da doki da jaki ga masu hawa ko kuma ɗaukan kaya sannan kuma ya ci gaba da amfani da kuɗin?
Na'am, ai za a iya sana'ar sayar da jaki ko doki ga waɗanda za su yi amfani da shi ta inda shari'a ta ce a yi. Doki da jaki duk suna da amfani. Duk abu wanda yake mai amfani ne, ana kasuwancinsa matuƙar shari'a ba ta hana ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alkhayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah ya halicci dawakai da jakuna da alfadarai. Allah ya halicci dawakai da alfadarai da jakuna litarkabuha dan ku hau, wa zina kuma ku yi kwalliya. Shi za kan hau doki a yi kwalliya da a masa kwalliya a yi hawa. Allah ya ce to duk kuna yin wannan. Haka nan kuna ɗora wato musu kaya kamar jaki aka yi amfani da shi wajen ɗaukan wasu kayayyaki. To za ku iya wannan. Kaga in ya zanto yana da amfani kuma amfani ne da shari'a ta yarda da shi, to ya halatta sai ya kasuwancinsa a sayar da doki. Annabi ya sayi doki, ya sayi doki daga Jabir, sannan ya sayi doki a kasuwa. Ana cinikin dawakai. Haka nan zakuna su ma ana cinikin su, haka nan alfadarai. Ba yayin da mutum ya san cewa mutum zai sayi misali jakai ya kai kasuwannin da ya kai wa mahautan da suke yankawa su sayar wa masu ci, to wannan haramun ne. Kamar mutumin da yake da hatsi ne, masu zuwa su saya su yi giya, ya san cewa in suka sayi hatsin nan giya za su je su yi, to baya halatta ya sayar musu. Ko da shi sayar da hatsin ya halatta, amma yanzu ya zai sayar ma wanda zai yi laifi ne, to baya halatta ya sayar masa, ba dan hatsin ya haramta a sayar ba, sai dan za a yi laifi da shi.
Kamar mutumin da yake maƙeri ne, yana yin wuƙaƙe wanda ake fawa da su, ake yanke-yanke a gidaje da su, sai wasu suka zo wanda suke harkar daba suka zo sayar musu da wuƙaƙen nan, ba zai sayar musu ba, haramun ne. In ya sayar musu to ya yi laifi, saboda ya san ga abin da za su yi da shi, ba mahauta ba ne, ba kuma magidanta ba ne za su kai gidajensu, a'a za su yi amfani da su ne wajen laifuffuka. To haka nan su ma jakin in ya san cewa in ya sayarwa da wani, ya san shi cewa yana sayarwa da masu ci ne ko a'a shi ne ma mai cin, ba halatta ya sayar masa.
Sai wannan tambayar shi kuma yake cewa shi soja ne kuma an kawo musu takardar karɓar bashi da ruwa, wato loan kenan, ga wanda yake da buƙata. To shi kuma yana cikin matsalar da take da buƙatar kuɗi, kuma ya tambayi duk wanda yake sa ran zai samu, amma kuma hakan ba cimma ruwa ba. Yake tambayar malam zai iya karɓar wannan bashin a bisa babi na larura duk da cewa zuciyarsa tana ƙyamar abun?
To ya haɗa abin da matsala da kuma larura. A duk abin da aka haramta sannan ke larura ta gitto wa mutum. Abin da ake cewa larura, a mutum ya shiga wani yanayi zai iya rasa rayuwarsa ko wani nashi zai iya rasa rayuwarsa, ko ya shiga wani yanayi da zai iya shiga wani hali na samun wato nakasa a rayuwarsa. Wanda duk zai kai irin wannan matsayin to yana cikin halin larura. Mutum ya rasa abinci, ya buga ya buga bai samu na sayarwa ba, bai samu mai taimaka masa ba, bai samu ma wanda zai ƙwata da hannu ya ci ba, sai dai sai mushe kawai ya ci karo da shi. Idan ya bari aka ɗau lokaci a haka to zai iya rasa ransa ma. To a nan wasu daga cikin malamai suna cewa wajibi ne ya ci wannan mushen gwargwadon yadda zai kuɓuta daga wannan haɗari da yake ciki. Ko mutum ne yake cikin wani yanayi na rashin lafiya, ya buga ya buga bai samu magani ba, bai samu kuɗin magani, bai samu mai taimaka masa ba, bai samu mai bashi bashi ba, sai wanda zai bashi bashi da ruwa, ga cuta tana ta cinsa. Ya halatta ya karɓi bashin nasa da ruwa don ya sayi maganin da zai kuɓutar da rayuwarsa. Ko ta wani ɗan uwansa, ɗansa ko matarsa ko wani mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Suna cikin wata rashin lafiya, ya buga bai samu kuɗin magani ba, ga su a cikin wani hali a kwance mawuyaci, shi ma aka ce sai ya karɓi bashi da ruwa sannan za a bashi. To ya halatta ya karɓa don ya ceci rayukan waɗannan da suke tare da shi. Wannan ita ce ake cewa larura. Amma mutum misali yana shiga mota ya je gurin aiki, yana so ya sayi mota ko yana so ya sayi mashin, yana jin akwai buƙatar a ce ya mallaki mashin ɗinsa ko ya mallaki mota saboda ya riƙa zuwa wurin aiki da zai rage masa kashe kuɗi na haya ko kuma zai sauƙaƙa masa wasu abubuwansa na yau da gobe. To wannan ba sunanta larura ba, wannan sunanta buƙata. Buƙata ce. A dan bai hau motar ba, hau motarsa ba ko bai hau mashin ɗinsa ba, ba shi za a tsinci gawarsa ba ko a gan shi ya nakasa a ce me ya ce saboda bai da mota. Wannan ba larura ba ce, amma dai yana jin buƙata ce. Ko baya da gidan kansa, duk shekara sai ya biya haya, lokaci ma a tashe shi ce gidan sayarwa za a yi ko a'a za a yi wa ɗan mai gidan aure saboda haka ya tashi. Saboda haka yana jin akwai buƙatar a ce ya mallaki dai gidansa, ya huta da biyan haya, ya huta da tashe-tashe. Shi wannan matsala ce da ya kamata ya magance ta. Wannan sunanta buƙata ita ma, bata kai larura ba. Ba zai mutu ba kawai saboda a gidan haya yake zaune, kawai ya mutu saboda me ya ce ai gidan haya yake bai samu nashi da kansa. Ko kawai a je a same shi ƙafarsa ta shanye saboda yana gidan haya. Wannan larura, wannan ba larura sunanta ba. Don mutane ba sa bambanta tsakanin larura da haja. Akwai larura, akwai alhaja. Alhaja takan yi tsanani, buƙata ce ta yi tsanani, tsananin da za ta iya kaiwa ga mutum ya shiga wani yanayi. Wannan ana kai ta matsayin larura. Amma dai buƙata wadda take adiya ce, mutum ya ji buƙatar mallakar gida, ya ji buƙatar mallakar mota, ya ji buƙatar canza kayan ɗakin mace, canza kayan ɗakin sun tsufa sun tsufa, ko mutum ya ji buƙatar ya canza motarsa ta tsufa, ko ya ji buƙatar yana son shi ma je umara ko hajji ko wani abu. Wannan duk buƙata ce, ba sunanta larura ba. Ba ta halatta wa mutum abin da aka haramta masa.
Ba ta halatta masa abin da aka haramta masa. Sai abin ya kai matsayin al-ittirar, shine Allah ce faman itturra, faman itturra, at-turra shine daga kalmar darura ne aka ƙara mata ta'u. Saboda wanda ya shiga halal ittirar, halar darura, ghaira baghin wala adin, ba wanda yake bai ƙetare iyakar Allah ba, ba wanda yake cikin aikin ta'addanci ba, to wannan Allah shi ne ce fala isma alaihi, babu laifi a kansa dan ya ci mushe, haka nan babu laifi a kansa dan ya yi wani abin da aka haramta masa saboda yanayin larura. Saboda haka kalmar larura da kai amfani da ita ba mu san dai me yasa kake so ka ci bashin da yake da ruwa ba, amma dai wataƙila a cikin bayanin da muka yi za ka fahimci cewa abin da kake ciki sunan shi larura a shari'ance, ko kai ku ne ka yi amfani da kalmar Bahaushe larura ka kirawo buƙata da sunan larura. In ta kai yanayin larura za ta kai ka ga rasa rayuwarka ko ta jefa ka cikin wani mawuyacin hali da za ka iya samun nakasa ma a rayuwarka, ko ka samu wani taɓuwar hankali ko wani abu, ko wani naka yana cikin wannan yanayi ka kasa ceto shi sai ta hanyar wannan, to shi kenan wannan ya halatta ka je ka karɓa don ka ceto ɗan uwanka ko ka ceto kanka. Amma idan kawai buƙata ce ko kawai kake ji, abu ne kake ganin ya kamata a ce yanzu kana da shi amma baka da shi, kana larurar neman aure, ba ka samu kuɗin da za ka yi aure ba, kana jin larura ce, bari ka karɓi kuɗin bashi da mai ruwa ka yi aure, duk wannan ba sunanta larura ba a shari'a.
To sai wani yake cewa malam, wasu jihohi da dama sun kafa hukumomi na tattara zakka da kuma raba ta. Yanzu ya zama tilas kenan idan mutum zai fitar da zakka ko kuma ya fitar da zakkar ya kai waɗannan hukumomi, ko da kuwa yana da ƴan uwa da maƙwabta da dangi wanda suka cancanci cin wannan zakkar? Kuma shi idan ya raba waɗannan mabuƙatan bai kai wurin hukumar ba ta zakkar, zai iya zama yana da laifi ko kuma ba shi da zakka?
A da can lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin halifofi da lokacin dauloli na musulunci, shi shugaba na al'umma duka, wato al-imam al'azam shine shugaba, kamar ce shugaban ƙasa ko gwamna a gari a wancan lokaci, to yana da dama, yake da damar ya naɗa masu zuwa karɓo zakka a wajen masu wadata ko a wajen waɗanda suke da dabbobi na kiwo, su je su ƙirga dabbobin da suke tare da su, su karɓi zakka su kawo wa shi al-imam al'azam, wato shugaba na al'umma, shi kuma sai ya sarrafa wannan zakkar kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce a raba ta. Da haka ake, shi yasa za ga Alƙur'ani cewa Annabi khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi zakka daga dukiyarsu. Aka wato fuskantar da umarnin karɓar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda haka nan halifofinsa duk sun shiga a bayansa domin su ne suka maye gurbinsa. Haka nan sauran shugabannin ƙasa, wato al'ummomin musulmi suka shiga ƙarƙashin wannan umarni. Haka nan hadisin Abu Musa al-Ash'ari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi zuwa Yaman, ya umarce shi da ya karɓi zakkarsu, ya ce ka gaya musu cewa Allah ya farlanta zakka a cikin dukiyarsu, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqara'ihim. Za a karɓi zakkar daga masu wadatar su, za a mayar wa masu buƙatar su. Kaga za a karɓa, za a mayar, saboda haka karɓa ake yi abin nan sannan a raba wa waɗanda suke buƙata. Wannan a da haka tsarin yake, saboda a wancan lokaci, wato saboda cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala ta sa hakan, shi kansa mai wadatar an hutar da shi, kuma sannan adalci da gaskiya ita take gudanar da rayuwar mutane. Mutane daga shugaba da waɗanda yake ɗauka suna taya shi aiki, duk an san su ne da adalci da gaskiya. Sukan karɓi abin da yake haƙƙin mutane kuma sukan ba su. Wanda duk ya tashi nema zuwa kai tsaye yake yi, sai ka ga a hadisai wannan ya zo gurin Annabi cewa a bashi kaza, Annabi ya ɗauka ya bashi. A wancan lokaci duk babu wannan shamaki da sauransu. To lokacin da aka watsar da shari'ar musulunci, ya zama na ƙasashe sun ce ba musulunci a cikin kundinsu. Babu musulunci gaba ɗaya, su secular states ne, ƙasashe ne wanda ba ruwansu da addini, ba ruwan Allah ne da abin da suke kawai shi ne Shine rayuwa. Allah ya je ya riƙe masallaci da can gurin masu ibada a coci-coci, su kuma a bar su su gudanar da mulki yadda suka tsara wa kansu. Kada Allah ya shiga musu cikin harkarsu. Can magana Allah ce a tafi masallaci ko a tafi coci. Saboda haka ka ga batun irin wannan hukunce-hukunce na zakka duk sai ya zama na baya cikin abin da sai dai su kawo haraji, harazuzzuka da su kuma suke karɓa yadda suka so. To saboda haka mutane kaga duk wanda yake musulmi ne kuma ya yana da dukiya, dole shi zai fidda zakkarsa. Tunda shi wancan ya ce ba ruwansa da sha'anin addini, baya cikin constitution ɗinsa, kaga ba zai kai masa kuɗin al'umma bai ce ga zakka. Ce mai zakka shi haraji ya sani. Kana da kamfani ne, kana da kasuwanci ne, to kawai akwai haraji, akwai revenue, akwai waye da za a riƙa karɓa. Saboda haka ba maganar ka kai masa zakka. To sai ya zama da mutane suna fidda zakkarsu. Kowa ya ga kuɗinsa ya kai nisabi zai fidda zakka, ya nemi malamai su yi masa bayanin suwa suwa ne suka cancanci su ba da zakka, ko kuma nawa ne ya cancanta ya fitar wa zakka, kuma kamar me ya kamata ya fitar. Sai zamana mutane suna yi da kansu. Mutane suna da list ɗin waɗanda suka saba ba su zakka. To saboda haka daga baya aka samu ko su jihohi sun yi ɗin zakka. To amma mutane sun riga sun saba. Sannan kuma a yanayin gwamnatoci da aka sani a ƙasashenmu, yawanci tana tara mutane bara gurbi. Mutane ba su da siƙa, ba su da yarda cewa su ɗauki dukiyarsu je su kai wa gwamnati. Daga suka danƙa wa gwamnati, gwamnati take ta sha'anin siyasa, harkar siyasa ta sa an ba ma wannan muƙami kaza, an ba wani bai cancanta ba, amma saboda ɗan jam'iyya ne ya hidimta wa jam'iyya, haka za a rufe ido a bashi, shi ma ya san cewa ya samu wani abu cikin fafutukar da ya yi aka kafa gwamnati. To saboda haka mutane ba su nutsu ba a ce wannan gwamnati ce ta ware ta ce a je a kai masa kuɗi na zakka, sai su ga cewa in suka yi haka kawai zakkarsu za ta tafi ga 'yan siyasa ko 'yan jagaliya. Saboda shi ɗan siyasa ne, yana da yaransa na siyasa, ƙarshe in kai masa zai raba kawai 'yan siyasa ne. Wani ma kuma in ya zama mai ƙaramar zuciya ce ya wawure ma shi ya cinye ya hana ma yaran nasa. Saboda haka mutane ba su yi siƙa da wannan sosai ba. Ya sa ko nan kamar jihar Kano tun lokacin da aka yi za ka ga cewa yawanci ita gwamnatin ce ma take ba da kuɗinta. Gwamnati ba ta zakka a ƙa'ida, gwamnati babu zakka a cikin kuɗin gwamnati. To amma za ta ɗauka ta ba hukumar zakka saboda dai a ce ana yin wani abu. Zakkar ana ɗan abin nan. Takan ɗan je wajen masu kuɗi ɗan nemi cewa ga hukumar zakka gwamnati ta kafa. To shi ma ba zai ɗauki zakkar tashi ya ba su ba, sai dai shi ma dai ya ɗauka kamar wani taimako ne, gudunmawa. An ba su miliyan 5, miliyan 10 su sa asusu. To su kuma dai daga nan a ɗan ga alamar. To saboda haka dawo da mutane wannan siƙa ɗin yardar abu ne mai wahalar gaske. Ka ce don ka kafa hukumar zakka mutane malamai su ta wa'azi akan mimbari cewa haramun ne mutum ya fidda zakkarsa shi kaɗai sai dai ya kai wa gwamnati, zai wahala gaske ƙwarai da gaske. Saboda ganin gwamnatin yadda take jujjuyawa, in yau an samu wanda ya dace, gobe kuma za a samu wanda ba lalle ya dace ba, tunda gurin ne ba mutum ɗaya ke riƙe shi ba. To shi yasa zai wahala wani ya fatawa cewa in an yi zakka ba a irin haka ba, in yi haka kuma gaskiya bai mutane adalci ba. Za mu ga akwai wasu masarautu, a misali masarautar Dutse, suna da tsarin karɓar zakka tun shi marigayi sarkin Dutse da ya rasu ya assasa kyakkyawan tsarin karɓar zakka da hukumar zakkarsa ta masarauta take bi duk ƙauyukan da suke ƙarƙashin masarautarsa a tara zakka ta shanu, ta kayan amfanin gona, ta kuɗi. Sannan a zo a yi rabo da kowa da kowa zai halarta a ga abincin nan. Shi kansa sarkin noman da zai yi shi ma haka zai fito da zakkarsa, ga buhu 200, buhu 300 na zakkarsa ne da ya noma a gonarsa. Sauran ƙauyuka, kowane ƙauye daman abin da aka tara a ƙauyen 'yan ƙauyen za a raba. Wanda suka fi tarawa su kuma za su fi samu. A bainar jama'a a riƙa kirawo mutane gida-gida, kowa yana ɗaukan buhu, yana ɗaukan dami, yana ɗaukan haka nan abin da aka samu na shanu na abin nan, su kuma a je a yi cinikinsu a sayar, kuɗin shi ma a zo a raba shi a cikin jama'a. Mutane sun gamsu da wannan, masu arzikin waɗannan garuruwan duk sun gamsu da abin da ake shekara da shekaru.
A bainar jama'a, ido na ganin ido, ba a ɓoye ake yi ba, bare a ce an yi son kai an ba mu wani wanda bai cancanta ba ko an ba mu wasu wanda ba su cancanta ba. Za a ga irin mutanen da suke zuwa su karɓa ɗin, ga abincin nan, in abinci ne gashi nan an tare shi, kowa ya ga dalarsa, ana zuwa ana karɓa ana tafiya. To kaga irin wannan mutane za su samu siƙa su da kansu, ba sai ka yi musu wa'azi ka ce su kai dukiyarsu nan ba. Amma maganar cewa wai in ka fitar da zakkarka ka bayar ba ta haka ta wannan hanya ba ta yi ba, ina ga wannan fatawa ce wadda ba za ta yi samu gurbin zama ba gaskiya a yanzu.
Kuma Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu a wannan mako. Sai kuma za ku iya kuma mai naku sakonnin tambayoyin ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyirahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da madadin shi malamin namu Al-Professor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalli OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.